Salamu alaikum masu kallon mu. A gurguje, wannan fuska da kuke gani dai ba bakuwa bace ba, wato admin ne na ƙungiyar ɗaukaka darajar al'adun gargajiya ta ƙasa reshen jihar Katsina, wato Jamilun Kulu, wanda muna tashi daga gidan wasa yanzu bayan an yi magariba muka zo kan wata tattaunawa. To Malam Jamilu admin, da fatan kawo ni lafiya.
Malam Ɗanladi, na gajiya.
Ba gajiya. To a gurguje, me yake faruwa ne? Mun ji wasu maganganu suna fitowa a saman yanar gizo ta duniya. Shi yasa muka so mu ganka, kuma Allah ya taimake mu ka fito daga masallaci sai muka ma ketar musu.
To Ɗanladi, maganganu wa'anne kenan? Magana ai da yawa a social media.
Akan wato mai gida, wato ko kuma in ce mai gidanmu, ba mai ya ba mai gidanku ba, mai gidanmu Alhaji Babangida Katikan Mabalwa. Saboda ai duk wani mai ɗaura hannu da wanda yake hudar ɗaura hannu na dambe a ƙasar Najeriya ya san shi, ya san kuma ciyaman ɗin shi Alhaji Gambo 'Yan Kuzo. Masu kallon mu. To a kansa muke so mu ji me yake faruwa ne. Mun ɗan ji wasu 'yan maganganu a saman yanar gizo, wata ƙungiya, wani shugaba na ƙungiya yana magana a kansa.
To, Ɗanladi, ka san da farko dai jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Kamar yadda Ɗanladi ya gabatarwa, suna na Jamilu Kulu, sub admin na garin Katsina. Kuma Ɗanladi, maganganun da ka gani suna yawo cikin duniya. Ka san kowa da irin tarbiyyar gidansu.
Haka ne.
Kuma kowa da irin tarbiyyar da aka ba shi. Kuma ka san ko a gidan giya akwai babba. Kuma 'yan magana sun ce yaro ba raina manya ya daɗe. In bai mace ba zai lalace. Kuma Kuma ko ɗan gidan wane ne.
Gaskiya ne.
Maganganun da ka ji suna yawo cikin social media, na ji su kamar yadda ka ji. Kuma har ga Allah muna gudun mu yi abin da ran baba zai ɓaci. Shine dalilin da ban ma so mu sa baki ba. Dan shi baba ya yi ƙarin wani tare mai faɗa.
Ye?
Shi zirna ƙone mai shirin faɗa. Wallahi duk ɗan da mace ta haihuwa in dai nan Najeriya yake, wallahi ban tsoron ya ja baba faɗa.
Sai ka tuno min da wani baiti da Ashafa yake gaya mai cewar wato wai zarnaƙo mai shirin faɗa.
To Ɗanladi, duk wanda ya shirya faɗa da baba ya shirya faɗa da mu ne gaba ɗaya. Kuma ni ba wata magana zan yi mai tsawo ba. Amma kai ka sani mu na Katsina ne masu hankali ga hannun riga, wallahi kowa ya riƙa sakan mashi zan yi. Dan ba mu da daɗi. Ɗanladi, makarin mu sai a ruga da gudu, in ba a take ba a faɗi.
Subhanallah.
Kuma duk mai ganin karen shi ya isa tsaiko, gashi ga baba nan.
Eh?
Kuma wallahi Ɗanladi, ban baka bashin rantsuwa ba. Duk wanda ke ganin ya isa, ko ma waye, ko ma waye, ban cire ma kowa hula ba. Wallahi da katuka da yaran katuka mu kenan. Duk wanda ya ba mu kwana bai haihu ba.
Ye?
Wallahi kowaye shi, kuma ko da me yake takama.
To fa.
Dan yaro in ya himu magani ba zai himu roƙon Allah ba wallahi.
Subhanallah.
Kuma barka ji Ɗanladi.
Eh, Jamilu Kulu.
Wallahi ba dan muna tsoron kada ran baba ya ɓaci ba. Da na gaya maka wata magana, amma dai na fada bege. Kawai dai a dai ban magana dai.
To fa.
A ban magana, amma wallahi wannan bawan Allah ya takulo gidan rana. Ka san ko duk wanda ya takulo gidan rana sai ya ji faɗa. Dan waɗan muna iya yin shi wallahi ko gaba da gaba ko ma wani iri yake so a yi, billahi la ilaha illa huwa wallahi ni na aran ma mutanen Katsina, ni na ci ma mutanen Katsina albasa ake cewa ko da baki na. Wallahi kowane irin waɗa yake so wallahi muna iya yi. In mota yake so mu je a zube ban ƙwarya, ai dama na ake gane gwani.
To fa.
In mota yake so mu yi mu iske shi inda yake a zube ban ƙwarya, wallahi za mu yi. In nan yake so iske mu, mu bashi goron gayya ya zo na a zube ban ƙwarya. Mai ragon bara ya kaya.
To shi yana ganin Alhaji Babangidan ya tare mai wani abu ne ko kuma ba mu gane.
To Allah in banda ma dai kawai ka san kowane ɗan adam da abin da Allah ke jarraba shi. Shi baba a rayuwar shi kaf da dambe Allah ya jarraba shi.
Gaskiya ne wannan.
Baba a rayuwar shi kaf da dambe Allah ya jarraba shi. Yanzu kamar katuka wanda duk zai kai ranka ɗin katuka.
Wannan kuma gaskiya ne.
Ka ga bai yin wasu shiriritu na rayuwa. Wallahi in ka tara mutum 100 sai ka daga za ka samu mutum biyu irin katuka. Wanda shi a rayuwar shi dambe ce kaɗai Allah ya jarrabce shi da ita. Kai yanzu in ba dan jarabawa dambe ba, ina katuka, ina Ali Zuma. Ina Ali Zuma, ina katuka.
Gaskiya ne.
Bai san shi bane. Kuma ka san raba kanka da abin da baka sani ba.
Gaskiya ne.
Amma akwai abin da yaro ke takulowa ya hana shi bacci.
To fa.
To akwai yiwuwar cewa mutum ya takulo abin da zai hana shi bacci.
Inna lillahi wa Eh, Jamilu Kulu.
To Ɗanladi. Ka san wani lokaci mutum na taɓa mutum amma bai san waye shi ba.
Gaskiya ne.
A cikin mutane da ka gani kowa da irin baiwar da Allah ya mishi. Wallahi wani in ka taɓa shi Ko bai ce Allah ya saka mai ba, ko kuma ko bai addu'a kanka ba. Wallahi Allah sai ya isan mai. Dan ka san duk shekarar duniya da ta zo, mu almajiran ilimi ne. Duk shekarar duniya in ta zo, akwai aikin da Allah ke so ka yi, wanda in kai aikin to shine zai tsaya ma tsayin daka kai duk abin daga dama. Bari in baka labarin wani gida wanda sanannen gida ne a Najeriya ma baki ɗaya. Gidan su Umaru Musa.
Gaskiya ne.
Akwai abin da suke yi, akwai sadakar da suke yi ta ciyar da bayan Allah.
Ƙwarai kuwa.
Tun zamanin tafi da har ya zuwa yanzu ba a daina ba. Kuma har a mutu ba za a bari ba.
Wannan gaskiya ne.
Kaga sun aje tarihin da ba kowa ke da irin wannan tarihin ba.
Wannan gaskiya ne.
To Allah ya alƙawalin duk wanda ya ciyar da wani abinci, wallahi Allah zai tsaya mai abin da yake so.
Wannan gaskiya ne.
Ai Allah ya ce lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbu. To Katuka bai da wani aikin da ya wuce wannan, siyar da bayan Allah. To wai in banda ma Allah ya jarraba Katuka da dambe, mi Katuka ke samu ga dambe?
Gaskiya.
Katuka shike ma dambe wahala, ya ma 'yan dambe, ya ma 'yan kallon dambe, ya ma makaɗan dambe. Katuka ina iya maka rantsuwa da Allah bai taɓa samun ₦10,000 ba da dambe. A ce wai dambe ta kawo maka Katuka ₦10,000, bai taɓa ba. Shi yake ɓata kuɗin shi. Sannan sai wani wanda bai isa ba, ba ƙauye, wai ya kalli kamar Katuka, wai ya ce wai duk abin da Katuka ke takama da shi, wai shi yana takama da shi.
Wannan gaskiya ne.
Shi waye? Me yake takama da shi? Bai da komi. Wallahi bai da komi, dan Ladi.
To shi Ali Zuman bai san Katukan bane ko a'a?
To baka ji magana ta farko ba kenan. Ai na gaya ma tarbiyya kowa da irin tashi.
To haka yake, ka faɗi wannan.
Tarbiyya kowa da irin tashi. Ni yanzu kana yayana, ai ba zai yi ba komi kai man kai tsaye in zo in fara gaggaya maka maganganu. Ai sai na biyo hanyoyin da ya kamata in bi, ko in je in gaya ma wani wanda nake ganin ya isa da kai, ko dai in bi wasu hanyoyi da bai kamata a ce na zo kai tsaye na gaya maka magana ba. Amma tun da ka gaya haka, ai shi abin da ya iya ne, tarbiyyar shi kenan. Ai kowa dama sai ka taba shi kake gane tarbiyyar shi.
Gaskiya ne.
Kuma wallahi dan Ladi, bari in ƙara maimaita wannan magana. Wallahi ban zan yi ba, wallahi tallahi billahi, ko a daidai yake so mu bashi goron gayya. Mu ƴan Katsina ne, dan Ladi.
Gaskiya ne.
Kowa ya san mu, wallahi dan yaƙi ya san mu. Wallahi mu ba mu tsoron haɗa da shi, kuma ko ina ya gan mu ya riƙe wannan huskai. Ai ina shiga Abuja. Dan girman Allah, in na shiga Abuja maimaita abin da ya hidi gabana.
To Jamilun Kulu. To Jamilun Kulu, baka tunanin za su yi tunanin cewar ko Katukan ne ya sa ka ko kuwa?
Wallahi tallahi billahi, rantsuwar musulmi kenan ko. Katuka bai san an yi wannan hirar ba, bai san za a yi ba. Dan ina mai tabbatar maka da cewa in har hirar nan ta hita yau, wallahi sai na sha haɗa wurin Katuka. Ai ya ce mu kan mu ƙara tare mai faɗa, duk wanda ke faɗa da shi, shi ya ishe shi. To amma mu ba za kwana nawa da yin abin yau. Na yi haƙuri da na yi tunanin ina iya haƙuri, ina ganin in ban hiɗi ba zuciyata tana iya tuwa waje.
Yau To fa.
Ƙara in hiɗi, faɗa ne kawai zai kira ni yayi shi kenan. Amma ɗan Ladi, ina ƙara gaya ma wannan mutumin da aka Tsina yake, da ya tabbatar da mu hankalinmu ga hannun riga ke, kowa riƙe sakan mashi muke wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Amma dai babu komi. Allah ba mu da lahiya.
To masu kallon mu, a gurguje kun ji yadda muka yi da shi wannan bawan Allah na ƙungiyar ɗaukaka al'adun, wato na ƙungiyar ɗaukaka darajar al'adun gargajiya ta ƙasa reshen jihar Katsina, wato shi wato ya wanda ake kira da Jamilun Kula Admin.
Chief Admin.
Eh, kuma Chief Admin. A tare da ni kuma akwai abokin aiki na Ali Ramos, duk da dai cewar abin da na yi dai zai gani. To Ali Ramos, akwai abin da zaka ƙara tsokaci a kai ko kuwa?
Duk maganar da dai zan riga kun riga kun yi ta. Amma kamata dai abin da ya yi.
To masha To alhamdulillah.
Da kai lafiya da insha
To Jamilun Kulu, me zaka ce da a ƙarshen maganar ka, me zaka ce da masoya shi Alhaji Babangida na ƙasar Najeriya?
To ɗan Ladi, abin da zan ce abin da zan Abin da zan ce, ɗan Ladi, na ƙarshe. Wani hadisi zan kawo maka na manzon Allah. Ka san mu lafahar da inda ta faɗi sha ne. Ka san mu halin tsayar na kirki gare mu. Kuma duk wanda kake so za mu nuna maka shi. Amma akwai hadisi guda na manzon Allah yana cewa marar aminkum munkarin falyughayyirhu bi yadihi. Fa in lam yastati fa bi lisanihi. Fa in lam yastati fa bi qalbihi. Wa zalika adaful iman. Manzon Allah ya ce in kaga abun mara kyau, to ka kauda shi da hannunka in kana iyawa, hukuma kenan. Sai hukuma ta tsawata a bari. Ai maganar da aka yi, ai ba Katuka ya magana ba, a'a, shi akwai abin da ke cikin zuciyar shi game da Katuka ne.
To
Saboda ai da aka yi magana ba shi aka yi magana ba, cewa aka yi 'yan sanda sun ce za su rihe gidan damben Ali Zuma.
Ali Ramos, kai ma ka ji ko?
To Katuka ɗan sanda ne? Katuka ɗan sanda ne?
A'a.
Tambaya ce.
Katuka shi ya ɗauki waya ya kira.
Katuka ba ɗan sanda bane ba.
Dan tsaya Jamilu, Ali Ramos yana magana. Me kace, Ali Ramos?
Shi kamar ni ga yadda na ji bayanin da shi Ali ɗan jarida ya ɗaura. Kamar shi Katuka da aka kira shi aka yi mai bayanin ga abin da ke faruwa. Shi ya ɗauki waya ya kira Ali Zuma. Kaga a kiran da yi ya kamata a ce Ali Zuma ya tsaya ya saurari mi ya kamata.
Shi shi Katukan ne ya kirawo Ali Zuma.
Idan abin da Katuka ya gaya mashi shi ya kira Ali Zuma.
Okay.
Kaga idan ya ji abin da ya gaya mashi, kaga sai ya ji menene ba a san shi. Amma bai tare ne, bai tsaya ya saurari abin da ya gaya mashi ba, kawai sai shi
Gaskiya ne.
To ai Ali, ai Ali, barka da ta magana.
da magunguna wanda
Bari in yi da kai ka ga wancan hadisin.
To.
Da manzon Allah ya ce in kaga abin kuka abin ki, kauda shi da hannunku, hukuma kenan. Ma'ana ta ɗauki mataki a bari.
Gaskiya ne.
Ko matakin sulhu ko matakin dole a bari. Idan kuma baka iyawa, ka yi nasiha. Ita ce nake so yanzu in ma Ali Zuma. A matsayin shi na babba, a shekarun Ali Zuma, wallahi ko bai taɓa shiga aji ya makaranta ba, bai kamata ya maka abin da ya mashi ba. Ko ba ka kaddara ba wata alaka tsakanin shi, ka kaddara Katuka bai taɓa taimakon shi ba, bai taɓa yi mai komai ba ma na rayuwa, amma a shekarun Katuka, a mutuncin Katuka a ƙasar nan, bai kamata Ali Zuma ya kalle shi ya wannan maganar ba.
Gaskiya ne.
Na biyu kenan. Sai kuma manzo Allah ya ce in baka iya, ka ƙi abin da zuciyarka. To wannan ƙi ne da zuciya, wallahi da nan garin ne Ali Zuma wannan magana, wallahi bai isa ba. Kuma ina gaya maka dan Ladi, duk wanda ka sani mai ƙungiyar dambe a Najeriya, duk in suna jina dukkan su, ban cire ma kowa hula ba. Duk wanda zai taɓa Katuka, gashi gashi nan ya taɓa shi.
To fa.
Mu kuma in babba bai ji kunya hawan jaki ba, wallahi jaki ba zai ji kunya kado shi ba. Kuma mu duk wanda ke takama da wani abu, in har ya ban mu muka kwana, dan Ladi, wallahi bai hau ga uwar shi ba.
To fa.
Wallahi dan Ladi, duk abin da mutum ke takama da shi, dan girman Allah kai ban mu kai gobe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Mu duk abin da ya
To masu kallon mu a gurguje,
mun san daga Allah ne, ba abin da wani ya sai mu, wallahi dan Ladi.
Wannan gaskiya ne. Masu kallon mu a gurguje, kun je da muka yi da chief admin na ƙungiyar ɗaukaka darajar al'adun gargajiya na ƙasa reshen jihar Katsina akan wannan ɗan hargitsi da ya so ya faru akan wani mai gidan dambe na ƙungiya.
Ka yi ƙarin hargitsi da Ali Zuma.
A'a, To ko kuma a ce wannan ɗan kuskure da to wannan ɗan kuskure.
Rashin ladabi da rashin hankali da Ali Zuma yi.
To masu kallon mu, kun dai ji abin da shi admin ɗin yake faɗa akan wannan abu da ya faru. Da fatan Allah dai ya sa wannan abu ya zamanto zai yi shine wannan abin shine silar a'a Jamilun Kul, Allah ya sa.
Riƙewa dan Ladi, ba mu riƙe, wala ba mu riƙe shi ba.
To alhamdulillah.
Sai kuma na tabbata har ga Allah shi ma baban bai riƙe shi ba.
To alhamdulillah.
In ya janye faɗan, ai ana iya janyewa, ai baba bai buƙata ya faɗa da kowa.
Gaskiya ne.
Hudar dambe ce baba ya ce shi ya haƙura.
Ya ma aji.
Shi hudar dambe ya batta. Kuma tun da baba ke zuwa gidan damben Ali Zuma, ban tsammani akwai lokacin da ya zo wucewa Ali Zuma ya ce ba da kuɗi ya ki bada. Baba shi ke taimakon dambe, dambe ba ta mashi komi.
Wannan gaskiya ne.
Tunda ya bari da mu da ku 'yan YouTube da sauran duk mutanen da kasan suna tare da baba. Baba yana tare da su, kuma in abin jaje ya same ka zai kira ka jajanta ma, yana da lambar ka. In abin murna ya same ka zai maka murna.
A mun gani mu ma.
Bai faɗa da kowa shi.
Ko da ya zo wannan wannan karin mu ba mu ma taɓa ganin shi ba sai wannan karin ya zo jihar Katsina wannan damban.
Wannan shine gaskiya. Shi ba bai
Dan mu ba mu taɓa ganin shi ba ma a duniya sai wannan karnin.
Wannan shine gaskiya.
To masu kallon mu a gurguje dai, kun dai ji abin da shi wannan admin na ƙungiyar ɗaukaka daraja al'adun gargajiya ta ƙasa reshen jihar Katsina ya maida, ko kuma in ce wannan ɗan raddi da ya mayar. Sai ku ƙara tuntuɓar mu nan da kwana 2 mu ji kuma abin da zai ƙara faruwa. To Malam Jamilun Kulu, mun gode.
To dan Ladi, ni ma na gode.
To Alramu, ba abin da zaka ƙara faɗa?
Ai duk abin da zan faɗa kun riga kun faɗe shi, ina ma kowa fatan alkhairi.
To, masha Allah.
Sai dai ɗan Ladi, abu ɗaya da zai da shi. Waradallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira. Wa kafa Allahu al-mu'minina al-qitala wa kana Allahu qawiyyan aziza. Ko ga shegen yaro ko ga shegen Wallahi
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, masu kallon mu, ku dai ya haƙuri, wato wannan babban admin na fuskanci kamar ya hau da yawa. To da fatan shi ma Alhaji baban gidan na tabbatar.